Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Manu Science School cikin sabon darasin English. Ci gaban darussan Second Step kashi na 17. A wannan darasin za mu koyi a passive voice. Kafin ka iya wannan darasi, yana da kyau a ce ka saba sosai da tenses da muka koyar, ko kuma ce darussan baya gabaki ɗaya. Domin wannan kaman ci gaba ne sosai akan abin da muka yi a baya. Don haka yana ɗaya daga cikin abu mai kyau a ce aƙalla ka iya yin sentence, ma'ana jimloli guda 500 a ƙarƙashin tenses daban-daban da muka koyar a baya, sannan ka ji daɗin wannan passive voice ɗin. Domacin kwatancen da za mu riƙa yi a passive voice ɗin nan kwatance ne a kan abin da muka koyar a baya, ko kuma za mu yi amfani da abin da muka koyar a baya domin cin fahimtar daga wannan passive voice. Kafin mu je kai tsaye ga wannan darasi ɗin, idan har kana fahimtar darussanmu kuma kana gane su, kai mana like, kai sharing lesson namu ga wasu, kai commenting, sannan kai subscribing. Hakan za ka riƙa samun wasu darussa a gaba, sannan mun kuma hakan zai bunƙasa mana YouTube channel namu. Mun gode. Wanda bai shiga WhatsApp group ba, ga nan namban waya, kai ƙoƙari ka shiga WhatsApp group. Wannan yanzu dole ne matakin da muke a yanzu, domin muna buƙatar practice da yawa. Aƙalla yanzu mun san wani abu a cikin Turanci. A domacin haka, bari mu je kai tsaye ga wannan darasi na passive voice. Wannan passive voice darasi ne mai matuƙar muhimmanci. Farko tukuna, menene passive voice? Idan aka ce passive voice, wasu irin maganganu ne da ake yi, ko kuma juya maganganu ne da ake yi musamman ma a yanayi na formal speech ko writing. Idan ka ji ana cewa abu formal, ma'ana formal haka, ana magana ne akan abun da ake amfani da shi a gwamnatance, ko kuma in ce abun da ake amfani da shi wuri da ba a wasa. Misali, kai da abokinka, yadda za ku yi magana daban yake kamar ka je ka ga mutum a ofis nashi. Misali, kana buƙatar wani a ofis, ba za ka tambaye shi kamar yadda za ka tambaye abokinka wani abu ba. Wataƙila kun saba da, misali, ka saba kiran shi da wani sunan banza, wani yaren ma ba sai ka za ka ce, "Kai, don Allah ba ni abu kaza," misali. Amma in ka je ofis, ba za ka ce "Kai, don Allah ba ni abu kaza" ba, sai dai ka ce, "Yallaɓai, na zo kaza da kaza, ina son abu," irin wasu abubuwa kamar haka, "Da Allah taimake ni da takardar," irin wa'innan dai maganan da za ku yi. Ba za ka zo ka ce, "Da Allah wurga min takardar nan," ko kuma "Da Allah," misali dai irin maganganun da kake da abokinka, ka san akwai su da yawa ba iyaka, waɗanda kai kaɗai ka san irin yadda kake da abokinka. "A'a, da Allah yi sauri ka gama," mirin kana bashi umarni dole, irin wasu abubuwa ne dai haka. So a formal speech ana yawan amfani da wannan passive voice ɗin. Ba wai ba a amfani da active voice ba, a'a. Yawanci shi passive voice an cika ana amfani da shi a formal magana, sannan kuma a magana da muke yi mu ma a tsakaninmu. So don haka yau za mu koyi menene passive voice. Tenses da muka koya a baya gaba ɗayansu suna yanayi ne na active voice. Don haka ga passive voice nasu kamar haka. Kafin mu shiga wannan darasi ɗin, akwai ƙa'idojin da ake buƙata ka sani, ko kuma akwai abin da muke buƙata mu sani. Wannan shine be verb namu da muke koyarwa, ma'ana primary auxiliary verb na be verb. Muna da su kashi-kashi, muna da V1, V2, V3 har V5. Mu riƙe V1, V2, V3 ɗin kamar haka. Idan muka ce am, idan aka ce am da are suna matsayin V1. Sannan idan aka ce was da were suna matsayin V2. Idan aka ce been yana matsayin V3, haka kuma being yana matsayin V4, haka is yana matsayin V5. Idan muka tuna wannan V5 ɗin nan, misali in muka sa kamar irin kalaman da suke makamantansu, kaga muna da kalmar eat misali a matsayin V1, wanda ina ɗan kwatanta maka, ma'ana V1 a matsayin eat, sannan kuma ate a matsayin V2, sannan eating a matsayin V3, sannan eating, yes, sannan eating Haka mai ing a matsayin V4, sannan eats mai ƙarin s, mana wannan ne kawai aka ƙara s, shine a matsayin V5. So su ma waɗannan be verb ɗin ga sunan yadda suke, mana ga V1, V2, V3, V4, ga V5. Da su za mu yi amfani. Dole ka haddace wannan, yana ɗaya daga cikin ƙa'idan da nake so ka riƙe kafin mu shiga wannan darasi. Sannan kuma ka san da cewa idan aka zo aka ce car, sai na ce "Car is outside", ko kuma in zo in sa the a baya, sai in ce "The car is outside." So ka tabbata cewa wannan is ɗin kullum zai riƙa bin abu kamar car, phone, misali in ce food, duka za ka sa is a gaban shi domacin abun guda ɗaya ne. Idan abun kuma misali da yawa ne, kamar in zo in ce maka the people. So in na ce the people, zai zama are ne, mana the people are, mana the people are. Shi yasa nake cewa dole a ce ka san abubuwan da ko ka yi practice na sentence misali akalla 500 a kan tenses kafin ka iso wannan a passive voice din. So in mun san da wannan yanzu, kuma mun san da be ɗin nan, mana a be verb ɗin nan, mun san ga V1, ga V2, ga V3, ga V4, ga V5. Mun haddace su a kanmu. Idan na yi shiru na ce maka ɗauko mini V2 na verb to be, za ka ce ai V2 shine were idan mutum da yawa ko kuma idan abun da yawa, sannan kuma akwai was idan abun ɗaya. Idan na ce kawo min V5, kawai za ka ce min ai is ne kaɗai. Idan na ce kawo min V8, babu V8. Amma idan na ce maka kawo min V4, za ka ce min ai V4 shine wannan mai being ɗin nan mai ing. So in ka haddace wannan, yanzu bari mu fara menene passive voice. Kafin mu iya yin misali passive voice, yana da kyau in nuna mana yadda active voice yake, sai mu juya. Amma idan aka ce passive voice ɗin, takamaimai abin da ake nufi shine ka yi magana ko kuma ɗauki magana yacce take, sai ka ɗauko ƙarshen ka fara da shi maimakon yadda take da misali za ka ɗauko gaba a baya. Misali, idan na yi jimla na ce "I eat the food." Idan na ce "I eat the food", a nan na yi amfani da wani jimla mai ɗan sauƙi. Idan ina so in maida wannan ya koma passive, wannan yana active voice ne. Idan ina so in maida shi passive, zan ɗauki food ɗin ne in fara da shi, sai in ɗauki sauran in kai gaba. Ma'ana zan ce zan fara da the ɗin, sai in ce the food. Ma'ana yanzu abun da ya zama mini a ƙarshen nan shine zai zama mini a farko. Ma'ana the food, sai in ce is, sai in ce eaten. The food is eaten. Wannan ya kawo mu ga ƙa'ida na gaba. Ƙa'ida na gaba shine kaf na passive voice muna aiki ne da V3 na main verb na sentence ɗin. Sentence ɗin, idan muka iya gane main verb ɗin nan, za mu riƙa sa V3 wannan sentence ɗin ne kullum in har muna so mu maida wannan sentence ɗin a cikin passive voice. Wannan shine ƙa'ida na gaba da za mu riƙe. Ma'ana mun iya riƙe waɗannan, sannan kuma mu riƙa tunawa a kanmu cewa V3 ne za mu riƙa amfani da shi na main verb kullum. To don haka yanzu a nan mun ga mun sa V3. To, ya aka yi na yi wannan jimla? Sai ka saurara yanzu. Yadda na yi shi ne, dama mun sani muna da wannan a matsayin subject, wannan a matsayin object. Menene subject, menene object a cikin jimla? Idan aka ce subject shine wanda ya yi abu, object kuma shine wanda aka yi wa abun. Ma'ana wannan shine a me sunan shi, I a matsayin subject. So shi kuma wannan food ɗin yana matsayin abinci wanda aka ci, to don haka shi yana object.
So tunda yana object, subject ne ya cinye a object. So don haka aikin ya taso daga subject ne ya zo kan object. To a cikin active voice kenan. A passive voice kuma daga object ɗin ake so ka fara maganan, sai ka zo ka ƙarasa da wannan subject naka ɗin. Shi yasa muka ce "The food is eaten", sai aka ce za ka yi ƙarasawa "by me". Me ya faru a nan shine ka canza I ɗin nan ya koma object yanzu. Kuma mun sani cewa tun a darasin da muka yi akan pronoun muka ce I yana iya zama objective case a matsayin me. Don haka yanzu fassarar waɗannan kalamai biyu, na ce na ci abincin a wannan. A nan kuma na ce abincin ne na ci, ma'ana abincin ne na ci. Idan ka tsaya iya wannan wuri kuma kwata-kwata ka ce abincin ne aka ci. Wa ya ci abincin? Shine aka ce ni. So abincin ne aka ci. Wa ya ci? Shine ni. By me ɗin ne yana nufin ni ne na yi wannan aiki ɗin na cin abincin. So don haka passive voice ana amfani da shi ne wurin a ce aikin da aka yi ko kuma a nuna abin da aka yi ɗin ba tare da ya zama dole sai an faɗi wanda ya aikatan ba. Misali, nan aka ce an ci abinci, ma'ana na ci abinci. Zan iya zuwa in ce kawai ai abincin aka ci. Ba na so in faɗi ni na ci, sai in ce abincin aka ci. Zan yi amfani ne da passive voice. So don haka a nan na ce abincin ne aka ci. In ina so ne zan ƙarasa da in nuna ni na ci abincin nan. In ba na so, iya hakan da na tsaya jimlar ta ba da ma'anar an ci abincin. Ma'ana a passive voice object shine mai mahimmanci ko kuma shine kawai ake so a sa a cikin wannan jimla ɗin ba tare da an sa subject ɗin ba. Ma'ana I ko you ko he ɗin nan ba a so a sa su a cikin jimlar, ba a so a faɗi waye ne ya yi aikin, amma ana so a ji aikin da aka yi ɗin. So a nan na ce abincin ne aka ci. Har yanzu idan da a ce Audu ya ci abinci, misali in ce "Audu eats food", ma'ana Audu na cin abinci. Nan na gajarta shi sosai, ma'ana Audu na cin abinci. So yanzu ina so mu ce mu cire sunan Audu daga cikin wannan jimla ɗin. Za mu iya cire Audu daga cikin wannan jimla ko mu faɗi an ci abinci kawai. Ma'ana Audu na cin abinci kullum. Sai in ce "The food is eaten." Ma'ana "The food is eaten." Ma'ana abincin aka ci ko kuma abincin ake ci. Wa ke cin abincin ban faɗa ba. Na ce kawai abincin ake ci. Ya na yi wannan? Na ɗauki food ɗin shine abu mai mahimmanci a cikin wannan jimlar gabaki ɗaya, ko kuma ina so ne in ɓoye waye ne ya ci abincin, kawai sai na ce abincin ne ake ci. Wa ke cin abincin? Ashe Audu ne. Audu ne ke cin abincin. Ko kuma Audu na cin abinci, sai na zo na ce kawai abinci ake ci. Wa ya ci abincin zan iya sawa in ina so, sai in ce by Audu. Ana amfani da irin wannan magana sau da yawa ne a wuraren kamar misali abun da ya shafi harkan misali ɓangaren gwamnati haka, ɓangaren mulki ko wani abu dai, duk abu da ya zama formal abubuwa da yawa, sau da yawa ana amfani da wannan. Ana so a ce kawai an baka aiki, ba ana so a ce na baka aiki ba, an baka aiki. So idan zan ce an baka aiki, kaga ya fi akan in zo in ce misali ka zo ka ce wani ya baka aiki, wani mutum haka ka ware ka ce shi ne ya baka aikin. Za a ce an baka aiki, magana ta ƙare. So don haka passive voice yana da amfani. Yanzu bari mu ga ya aka yi har muke jujjuya sun nan. Nan ne ƙa'idojinmu nan za su yi mana aiki. Idan aka baka jimla wacce take present simple, sai kuma kana so ka mai da ita, ma'ana present simple ɗin tana active voice. Misali idan na ce I eat, sai na ce Food. In na ce "I eat food", a nan abun da zan duba a farko shine menene object nawa, menene subject nawa. Na san menene object nawa, shine food, sai in yi ƙoƙari in fara da shi a jimlar, sai in sa the, sai in sa food, sai in ce the food. Yanzu fa ana magana abincin fa. Sai mu ɗauko wannan verb namun nan, sai mu mai da ita V3, sai mu ɗauko ta mu sa ta a matsayin V3. Amma kafin nan mu duba ita wace irin verb ce wannan, sai mu ga ita V1 ce. To domin haka sai mu nemo wani abun da yake V1 daga cikin be verb namu, sai mu sa a wannan wuri kafin mu kawo ta ita kuma wannan a matsayin V3. Me nake nufi a nan shine wannan kalmar ita ce asalin verb ɗin da ke cikin wannan jimla, to dole da ita za mu yi amfani. Sai ka ɗauko ta ka sa ta a matsayin V3 ta. V3 ta shine haka. Wannan shine V3 ta. Sorry, eating. Wannan shine V3 ta. Don haka mu riga mun gama da ita, sai kuma mu je mu duba a cikin be verb waye ne ko kuma wanne ne yake V irin yacce take a wannan wuri. In muka duba V nata, V nata V1 ne. Kaga dole za mu je wurin be verb mu samu V1, shine zai haɗa mana tsakiyar nan. Sai mu je mu nemo V1 daga cikin be verb namu, sai mu ga akwai am. Kada mu manta, wannan ma yana iya yi mana amfani, dalili da duka suna aiki ne a present simple. Amma mu ɗauki yanzu, mu ɗauki ɗaya kamar am ɗin nan, sai mu zo mu sa shi a nan. Sai mu zo mu ce the food am, sai mu ce am. The food am eating. The food am eating. Sai dai bai yi daidai ba. Me yasa? Za mu dubi food. Menene food? Food yana ɗaukan am ne ko are ne ko kuma is ne ya kamata mu sawa shi wannan kalma, ko kuma mu ce mu sawa wannan food? Idan muka duba da kyau, za mu ga cewa ita wannan food za ta fi tafiya da is, dalili da am ɗin da are ɗin da is ɗin duk abu ɗaya ne. Kawai dai don is yana aiki ne a third person singular, shi yasa muka kai shi a V5. Don haka sai in zo nan in ce is. So don haka the food is eaten, ma'ana abincin ake ci. Shikenan, ka yi a passive voice a nan. Don haka a nan yanzu is namun nan za mu iya rubuta ta a wannan wuri, domacin kullum tana bayyana mana a matsayin V1, amma mu bar ta dai a matsayin haka. Ba wurin ne dai ta dace ta zauna ba, sai dai kuma za mu fi fahimta sosai. So idan muka yi haka, mun mai da wannan passive voice. Ok, mun mai da wannan passive voice. I eat food, mana ina cin abinci. Nan kuma wani ɗan juye-juye na mai da shi zuwa passive voice. Bari in ƙara ba mu wata jimlar. Idan na ce he drives car, he drives car, ma'ana yana tuƙa mota. A nan ina so in cire shi ɗin nan, kawai in sa car ɗin a farko. Sai in ce the car, ma'ana motar, the car. Yanzu ina so in ce motar ake tuƙawa kawai. Ba na so in ce shi yake tuƙa motar, ina so in ce motar ake tuƙawa. Kaga ba za ka zo ka ce kawai ka cire he ka ce drive car ba, ba zai yi haka ba. Dole sai ka yi shi ta passive voice. Wannan haka yana active voice. Sai mu ce the car, mun riga mun ɗauke wannan object kam. Saura mu sa wannan asalin main verb namu. Ka'idan da na faɗa, na ce main verb kullum zai zama a matsayin V3 ne. So V3 zai zama driving. So don haka zan ɗauki V3 a nan, sai in ce driving ko in ce driven.
Sai in tsaya a haka. Me ya rage yanzu? Saura abun da zai haɗa tsakiyar nan, ma'ana verb da zai haɗa su. Verb da zai haɗa su kuma, zan dubi wannan wace irin verb ce ita, ko kuma V nawa ce. In muka duba, za mu ga ai ita V5 ce, tunda V1 ne kawai aka sa wa S. Sai mu je wurin a be verb namu, sai mu ɗauko V5, ko kuma ce mu ɗauko B, sorry, V5. Idan muka je muka duba V5 namu, shine is ɗin nan, wanda muka ce kan iya zama a nan domin mu ɗan sauƙaƙe yadda za mu fahimta. So sai mu sa is a nan. Fassara zai zama "The car is driven", ma'ana motar ake tuƙawa. Zan iya ƙarasawa da by him in ina so. Zan ce by him idan ina so in ce shi ke tuƙa wannan. Idan Audu ne na sa a nan, sai in ce the car is driven by Audu. Amma nan him na yi amfani da shi. Ya na yi? Na juya wannan ya koma wancan. Wannan duka suna matsayin present simple tense ne. Yanzu bari mu je a present continuous. A present continuous shine inda za mu zo mu samu wani abu kamar haka. Mu ce "She is cooking food", ma'ana tana girka abinci a halin yanzu. To yanzu ina so in ce abincin ake girkawa. Ba na so in ce ita take girkawa, kawai na so in ce abincin ake girkawa. Yadda zan yi shine zan ɗauko wannan food ɗin nan in fara da shi, sai in ce, mana wannan active voice ne, zan mai da shi passive, sai in ce the food, na riga na yi ɗaya yanzu. Sai kuma mu duba, in mun ga shi wannan babu wani be verb a cikin wannan kwata-kwata. Sai muka ɗauko be verb ɗin yadda V na wannan yake, sai muka sa a nan a matsayin is. To a nan shi kuma ga be verb a nan. Dalilin an samu be verb a nan, za mu zo mu sa be verb ɗin direct a gaban nan. Kawai abin da za mu duba, tunda wannan is ne, mun sani is da am da are duka misali garinsu ɗaya, ko kuma in ce aikinsu ɗaya. To zan duba a wannan food ɗin plural ne ko singular. Idan plural ne, zan sa mishi ko an sa mishi are. Idan singular ne, zan sa mishi is. To don haka food ɗin na yanzu singular ne, sai in ɗauko be verb ɗin nan kawai direct in sa, ba sai na yi converting zuwa in duba plural ne ko singular ba. Kamar yadda za mu yi misali a gaba, zan nuna mana na plural ɗin. Don haka sai in sa is ɗin nan kai tsaye. Me ya rage? Saura in ɗauko wannan in kawo shi a matsayin V3 kamar yadda muke yi. Sai in sa V3 ɗin, in ce cooked. Haka shine V3 na kalmar a cook. Bayan na yi haka, da sauran aiki. Mai aikin shine har yanzu akwai abun da zan iya sawa a nan domacin wannan ya nuna mana fa kamar yadda muka yi wa wannan. Kawai muka dubi wani irin V ne, muka ga a'a, V5 ne, sai muka nemo V5 ɗin muka sa a nan. To har yanzu nan ba wai don ka ɗauko wannan be verb ɗin ka sa shi kenan ba za ka je ka ƙara duba be verb ba. Har yanzu za ka duba be verb na wannan, wani irin yanayi ake ciki. Idan ka duba da kyau, za ga ana yanayi ne na ing, ma'ana V4 ne. Sai mu je cikin be verb namu, sai mu dubi wanne ne yake da ing. Idan muka duba V4, za mu ga wanda yake da ing nan, sai mu zo mu ɗauka mu sa a nan, sai mu sa being. Idan muka yi haka, idan muka sa haka, mun cika a passive voice. Sai a ce "The food is being cooked", ma'ana abincin ake cikin girkawa. Wannan kenan. Ya na yi? Wannan ne na ɗauka a matsayin V3, ba laifi. Shi kuma wannan na kawo shi nan, amma sanda na duba har yanzu tunda wannan yana V4 ne, sai na je na nemo V4 na be verb sai na sa. Kaga sauƙin abun, in ka riƙe shi da sauƙi, in ka yi wasa da shi kuma abun da tsanani. Ma'ana wannan dole ya bayyana a cikin passive voice, haka object ya bayyana a passive voice kamar yadda muka yi, sannan kuma Main verb ɗin ya zama V3 kamar yadda muka yi. Sannan har yanzu main verb ɗin na za mu duba wani irin be verb ne zai iya haifarwa, sai muka nemo shi muka sa. Bari mu ƙara misali na gaba. Wannan misali, "I am teaching people", ma'ana ina koyar da mutane. Wannan active ne. Za mu mai da shi passive ta hanyar ɗaukan wannan object ɗin, mu fara da the, sai mu ce the people. Mu riga mun yi matakin farko. Sai mu ɗauko wannan be verb ɗin nan, sai mu zo mu sa shi a nan wurin. In muka zo sa shi, sai mu dubi wani irin ‘yan uwa yake da shi da za su zo daidai da kalmar da aka sa a farkon nan. Idan muka duba, in ka sa am a nan bai yiwu ba, dalili da people ba za su zama am ne a gabansu ba. Sai mu nemo are wanda shine zai zama daidan shi. Ma'ana dole sai kana da ilimin singular and plural ka gane wannan singular ne ko plural. So mun ga are ne. To yanzu mun yi converting wannan zuwa abin da ya dace. Abin da ba mu yi ba kenan a wannan wuri, dalili da is ɗin nan shi muka sa kawai, dalili da shi wannan food ɗin is ne zai masa, shi yasa muka tsallake wurin. So yanzu mun ga am ne, be verb ne, ma'ana a V1 ne na be verb. Sai muka ga a cikin V1 na be verb ɗin nan da muka yi, ga V1 na be verb, mun ga cewa am ne ya zo mana a matsayin active ɗin. To amma in muka zo mai da shi passive ɗin, kalmar da ta zo a matsayin object a active ɗin tana matsayin plural ne. So don haka muna buƙatar mu canja wannan ɗin ya koma yanayi na plural. Shine muka ɗauko are ɗin nan muka sa. Da muka sa are ɗin kuma, yanzu muna da the people are. Yanzu ya ƙare, ko kuma mun gama da wannan. Yanzu saura ko mu dubi wannan kalma. Wannan kalma abu biyu za mu yi da ita: ita da kanta mu mai da ita V3 ta, sannan kuma V ɗin da take da shi a nan mu ɗauke shi, ko kuma mu yi copying yadda V ɗin yake, mu je mu nemo a cikin be verb, mu nemo V ɗin da wannan take da shi. In muka dubi V nata, tana da V5 ne. Sai mu je cikin be verb mu ɗauko V5, sai mu sa a wannan wuri, sannan mu sa ita kuma wannan kalma ɗin a matsayin V3. Don haka sai mu sa V3 ta shine taught. So haka shine V3 ta. Idan muka je be verb muka ce muna son V5 a cikin be verb, za mu nemo sorry, wannan yana matsayin V4 ne kamar irin yadda muke yanzu. Wannan yana matsayin V4. To idan muka je cikin be verb na muka nemo V4, za mu samu V4 shine wannan mai ing nan. Sai mu zo mu sa a wurin. Don haka muna da V4 na be verb a nan zai zama being. So fassara zai zama the people are being taught, ma'ana mutanen ake koyawa, ko kuma mutanen ake koyarwa. Shikenan. Wa ke koyarwa? In na so in ƙara by me, wannan ya zama ra'ayi ka faɗi waye ne yake wannan aiki ɗin. Ma'ana the people are being taught ya zama ra'ayinka ne ka faɗi su waye ne suke wannan aikin koyarwa ɗin. Amma a farko da yake active, dole ni ma sai ka fara da I am teaching them, ma'ana ni ɗin ni nake wannan koyar da su ɗin. So ta passive kuma kawai za ka ce mutanen ne ake koyawa ko kuma ake cikin koyarwa, amma baka faɗi waye ne yake aikin ba. Shine amfanin passive, kana iya ɓoye waye ne ke ainihin aikin da aka yi a cikin jimla. Damuwar kawai waye ne aka yi wa aikin, ma'ana object ɗin ne kawai zai bayyana ƙarara. Shikenan. To wannan shine na present continuous. Za mu je na gaba wanda shi kuma shi yana aiki ne a cikin present perfect. A present perfect za mu yi irin wannan tenses ɗin, kamar ka zo ka samu I, misali ka ce I have called him, ma'ana na kira shi. So yanzu muna so an ce, ma'ana jimlar ta ce na kira shi, kuma yanzu na gama kiran shi, kuma muna so mu ce Kiran shi aka yi. Wannan na kira shi, sunana ya shiga ciki, mana I na shiga ciki. Ina so kuma in ce an kira shi. Ya zan yi in ce an kira shi? Ba wai ni na kira shi ba yanzu, kawai ina so in ce an kira shi. Sai in ka tambaya na, sai in ce ai ni ne na kira shi. So zan ce an kira shi ta hanyar mai da abun nan passive voice. Yanzu haka yana active voice. Active voice ana nufin wanda yake active, though ba fasar ne damun mu ba, amma active yana nufin wanda take kai tsaye, ma'ana direct kenan. So I have called him, ma'ana na kira shi. Zan mai da shi, ma'ana zan ɗauko him ɗin nan in fara da shi. Ba zan sa d ba yanzu, kawai zan sa he ɗin nan yanzu, him ɗin nan zai koma nan. Ka tuna abin da muka yi a baya, muka ce idan kana so ka mai wannan yana matsayin a objective case na he ne. To yanzu kasancewan yanzu da him ɗin muke so mu fara, ba za mu sa him ɗin ba yanzu, za mu yi aiki ne da subjective case na wannan him ɗin, sai mu ce he maimakon him. A jimlar him ne ya zo, amma mu yanzu muna son mai da shi a passive, to za mu fara da object ɗin ne a matsayin subject namu. Don haka sai mu ɗauki him mu mai da shi he. Kaga kenan idan akwai abun da baka iya sosai ba, ko kuma kana tsallake assignment, ba za ka yi irin wannan aiki ba, don kai ma ba lalle ne a ce in kana irin tsallake assignment, ba lalle ne kana riƙe da cewa him ɗin ne yana matsayin objective case na word he ne ba. Watakila ka manta pronoun da muka yi. So in har ka tuna haka, to sai mu ce kai ɗalibin ƙwarai ne. Mun samu he namu yanzu, sai mu ɗauko wannan have ɗin nan mu sa shi a gaba, sai mu sa have. To amma in dai kaga darsan da muka yi a baya, za ka gane cewa wannan ba daidai ba ne cewa have a nan. Za ka goge, sai ka sa has, sai ya zama he has. Domacin have da has duka abu ɗaya ne. Helping verb na wannan have ɗin yana da V, misali present form nashi a matsayin have idan na I ne ko they ko we ko you, sannan has kuma idan na third person singular ne. Dalili da muna aiki da third person singular, yanzu za mu aiki da have ɗin. Wannan shine helping verb ɗin kenan. Kamar yadda a nan mun yi aiki ne da am, so yanzu kuma na have muka zo kenan. So babu matsala, kawai in ka iya juya wannan, sai kuma ka ɗauko wannan kalma ta call ka mai da ita a V3. V3 da yadda take nan duka ɗaya ne, sai mu ce a called ɗin. Mun gama da wannan kalma, sai dai akwai abu ɗaya da ya rage. Ita wannan kalma ɗin za mu dubi wace irin V ne da ita a wurin. Tunda ta zo na gaban have ɗin nan ne, dole mun san V3 ce. Sai mu je wurin be verb namu mu ɗauko V3. Ina za mu samu V3? Za mu samu V3 mu a matsayin wannan shine V3 mu a cikin be verb. Sai mu zo mu sa shi a wannan tsakiya, sai mu sa been. A haka mun yi passive voice. Abun da yake fassaran wannan shine an kira shi. An kira shi. Wa ya kira shi? In ina so ne sai in ce he has been called by me, ma'ana ni na kira shi. Dam na fara da I, yanzu kuma na ƙare da me. In muka duba nan, I ne ya koma me. So hakan da na yi yanzu, na mai da wannan jimlar daga active ta zo ta koma passive, ma'ana wacce ba kai tsaye ba. Wani lokaci idan mutum yana gudun laifi, yana amfani da passive domin ya ɓoye wanda ya wannan aikin. Misali, wani abu ya zube a ƙasa, sai ka zo ka ce misali, man fa ya zube. Baka ce na zub da mai ba, ka ce man ya zube. To ka yi amfani ne da passive voice, ka ɓoye sunan wanda ya aikata zubarwan. To kaga in har za ka iya riƙe waɗannan ƙa'idoji, kuma ka gane idan ka sa in ka fara abu a matsayin subject, abun da zai zo gaban shi idan an samu helping verb a cikin jimlar da ke active voice ɗin nan, ka iya sa mishi a helping verb ɗin da ya dace. Kaga sai mu ce Ka yi ƙoƙari na farko, ko kuma in ce ka yi 20%. Sannan ka gane cewa wannan wurin yana ɗauke da abu kashi biyu ne kake buƙata daga kalmar nan. Za ka nemo wace irin V ce, sai ka yi amfani da be verb a matsayi ko kuma a wuri na gaba, sannan kuma ita da kanta ka mai da ita V3, don mun riga mun ce kowace jimla in dai passive ce tana ɗauke da V3 ne. So don haka "he has been called", wannan acting passive voice ne. Kada ka manta, wannan ya yi kama da active voice ɗin a present perfect continue da yake cewa "he has been", kawai ƙarshen nan sai mu ce waiting, he has been waiting, ma'ana yana ta jira. Ashe canza wannan a sa wani abun da yake a V3 yana sa abun gaba ɗaya ya zama a in ce passive voice na wani jimlar daban. To yanzu wannan mun yi na a misali present perfect, sai dai mun manta mu yi na past. Ko da yake yanzu bari mu yi na perfect continuous. Kasancewa yadda muka ga yadda wannan abun yake a cikin passive voice, ba mu da na continuous ko ɗaya, na perfect continuous ko ɗaya. Ba mu da present perfect continuous, sannan ba mu da past perfect continuous, haka kuma ba mu da future perfect continuous. So don haka yanzu mu je kai tsaye zuwa ga passive voice na past tense. A past tense muna da wani abu kamar haka. I nan a nan wurin na ce "I wrote a letter", mana na rubuta wasiƙa. Farko letter ne object namu, sai mu ce to the letter, mana wasiƙar. So sai in duba a nan ba be verb dama a nan. Da akwai be verb da za mu sa shi a nan sai mu yi amfani da shi, amma nan ba be verb. Sai mu ce the letter, sai mu dubi wannan, sai mu maida, sai mu dubi wace irin V ce wannan. Idan ka tuna, wannan V2 ce. Sai mu je cikin a V2 na be verb da zai yi daidai da kalmar letter. Idan muka duba daga cikin be verb ɗin nan, muna da V2 a matsayin was da kuma were. Sai mu duba a ciki wanne ne zai yi wa letter daidai. Idan muka duba da kyau, za mu ga letter yana so was ne, ba were ba. Dalili da was na nufin abu ɗaya, kuma letter nan abu ɗaya ne. Da na ce letters ne, shi za mu nemo were. To don haka na nemo ko kuma na nemo V na sa. Sai kuma ita wannan kalma ɗin kanta sai mu mai da ita V3. Ya V3 kalmar nan shine written. So a nan sai in ce the letter was written, ma'ana an rubuta wasiƙar ba, amma ba a ce wa ya rubuta wasiƙar ba. A nan kuma an ce na rubuta wasiƙa ne, yanzu kuma an rubuta wasiƙar. Wannan ma a wani hanyar ne. So in ka iya wannan dabarbarun, ba wata in ce tense da ba za ka juya ta ta koma passive ba daga active. Sai kuma mu je na gaba. Sai abu na gaba shine za mu yi amfani da wannan kalmar letter ɗin, sai kuma mu yi bayani, sai mu yi misali da na past perfect. Wannan past sorry, wannan past simple ne. Bari mu yi na past continuous. A past continuous shi ma za mu yi perfect tense ɗin, za mu yi passive voice ɗin ta misali ka zo ka samu sentence kamar a nan na sa letters ma domin in ɗan ƙara wahalan abun mu gane da za a yi da na plural. So "I was writing letters", ma'ana ai letter nake rubutawa lokacin. So muna so mu ce ai misali letter ne aka ta rubutawa. Ba wai ina so in ce letter ne na ta rubutawa ba, ina so in ce letter ne aka ta rubutawa. So zan ɗauko letters ɗin nan in yi amfani da su, sai in ce the letters, ma'ana wasiƙun. Sai kuma mu fara juye-juyen mu. Za mu ɗauko was ɗin nan mu sa a gaba. To amma nan za mu duba wace irin noun ce.
Singular ce ko plural? In muka duba za mu ga plural ce. So sai mu duba was zai yi wa wannan aiki, sai mu je gurin be verb namu mu ga inda was yake, ko za a samu wanda yake da plural. Muka duba, tabbas gashi akwai wannan kenan. Sai mu ɗauke shi mu zo mu yi amfani da shi maimakon a wannan was ɗin, sai mu sa were yanzu. So ya zama the letters were. To mun tsallake mataki na biyu, na farko wannan, na biyu wannan. So sai kuma mu ɗauko wannan verb ɗin nan mu duba wace irin verb ce, V nawa ne, V nawa ce ita. Za mu ga V4 ce tunda tana ɗauke da ing. Tunda V4 ce, mu nemo be verb mai V4. Sai mu duba, za mu ga wannan shine be verb mai V4, in har ka haddace abun wannan tebur na nuna maka ko kuma waɗancan abubuwan da na nuna maka. Daga nan sai kuma ka ce ita wannan ɗin ka mai da ita ta koma V3. Da haka sai mu ce written. Idan kai haka, ka ce ma'ana wasiƙu ake ta rubutawa a lokacin. Waye rubuta baka faɗa ba. Ka sani kana iya faɗa ta hanyar cewa by me, ma'ana ni na yi aikin kenan, ko kuma by him, shi ya yi aikin, ko kuma by them, su suka yi wannan aikin. Amma idan ka tsaya a hakan ma ka yi, ko kuma in ce ya yi. To waɗannan passive voice kamar yadda na faɗa, ana amfani da su ne sosai domin ba a so a faɗi wanda ya abun, ko kuma wanda ya yi abun ma ba shi ne abu mai muhimmanci ba. To shi ma yanzu past mun yi amfani da nan, mun yi amfani da past simple, mun yi amfani da past continuous. Yanzu bari mu yi amfani da past perfect. A past perfect shine kamar in ce I had written, misali in ce I had written a letter, ma'ana na rubuta wasiƙa. Da na rubuta haka, idan ina so in mai da wannan ya koma passive ta yadda zan iya ɓoye ma I, kawai in riƙa amfani da wasiƙar ya koma subject, sai in ɗauko letter a nan, sai in ce the letter, ma'ana wannan wasiƙa, letter, sai in ce in duba wannan helping verb a nan, had, sai in ɗauko had nawa in sa, tunda mun san had zai iya tafiya da letter tunda babu third person singular ko kuma a zo a ce wani abu plural. Sai in ce the letters, ko kuma ce the letter, sai in sa had, sai in dubi wannan wani irin V, a V3 ce, sai in nemo be verb V3 su. V3 be verb shine wannan been, sai kuma in ɗauko written, sai kuma in sa, tunda dama V3 zan sa na kalmar main verb ɗin. To amma main verb ɗin yanzu dama a V3 yake, kawai sai in ce written. Fassarar nan shine wasiƙun ne aka taɓa rubutawa. Ma'ana nan na taɓa rubuta letter, nan kuma wasiƙan ne aka taɓa rubutawa. Waye hakan za ka iya sawa ta hanyar cewa by me, by him, by duk wanda kake so ka nuna ya yi wannan aiki. Amma a haka ka riga ka faɗi bayani cikakke ba tare da ka nuna wanda ya aikata ba. Zuwa yanzu mun gama present simple, shine muka fara a nan, wannan present simple, sannan kuma muka zo muka yi wannan ma present simple, sai muka zo present continuous, sai muka zo muka yi present continuous misali da yawa, sai muka zo muka yi present perfect, sai muka zo muka yi past, sai muka zo muka yi past continuous, sai muka zo muka yi wannan past perfect. Mun ce kuma babu past perfect continuous a cikin passive voice. Haka babu present perfect continuous, babu future perfect. Yanzu abin da za mu yi passive voice, za mu je wurin present. So bari mu matso kusa da be verb namu, sai mu yi magana akan future, I mean, sorry.
To, kafin mu yi magana akan future, akwai wani abu mai muhimmancin da ya kamata mu sani. Waɗannan V1 ɗin da muka sa a nan, mun sa su ne domin mu fahimta da kyau. Amma asalin V1 ɗin na waɗannan jerin kalamai shine a be ɗin da kansa, ma'ana haka wannan shine V1, sai V2, V3 da sauransu. To, wannan za mu yi amfani da shi a future. Wannan ya mana amfani sosai, amma a future za mu riƙa amfani ne da wannan. So in muka ce V1, kawai za mu ɗauko wannan ne mu sa maimakon waɗannan. Waɗannan suna mana amfani ne wurin present da kuma past ɗin nan. So idan muka samu jimla kamar haka, "I will write a letter", ma'ana zan rubuta wasiƙa. Domin mu mai da shi ya koma a passive, zan ɗauko letter, sai in ce the letter, sai in ce will ɗin nan ba abun zai taɓa shi, sai in sa will, the letter will. Sai in dubi wannan write, write ɗin nan a V1 ne. V1 na will da na ce za mu amfani da shi, za mu yi amfani da be ɗin da kansa. Sai mu ce the letter will be, sai wannan kuma kamar yadda muka saba sai mu mai da shi V3, sai mu ce will be written, ma'ana wasiƙar fa za a rubuta. In na so in ƙarasa da ni, ma'ana wasiƙar za a rubuta. Waye zai rubuta? Sai in sa ni, in sa kai. Don mace in sa wanda zai rubuta, kawai zan sa by you, by me, by them, by duk wanda nake so in ce zai rubuta. Amma kaga sa wanda zai rubutan bai zama dole ba. Hakan ne yasa ake son amfani da a passive voice. Wani lokaci kai baka san a wanda ya yi aikin ba, kai dai ka zo kaga abu ya faru. Misali, kawai ka zo kaga an zubar da wani abu, ka zo ka ce, "Wa ya zubar da wannan abun?" Misali, in baka sani ba, sai kana ba da labari, kawai na zo na ga an zubar da gari, an zubar da shinkafa. Haka za ka zo ka ce, misali, an yi rubutu akan littafi na. Haka kawai, don baka san waye ba. Da ka san waye, ka ce, "A'a, wane ya yi rubutu kan littafi na," ko kuma ce wani abu. Amma baka sani ba, za ka ce an yi rubutu akan littafi na. A Turanci, duk misalin da muke baku na cewa, a misali mu ce they give wani abu, muna farawa da they ɗin nan, ba jimloli da suke daidai ba ne, ko kuma ba a amfani da su. Maimakon ka faɗi abun da baka san waye ya aikata ba, misali ka ce "They are coming", to su waye ne suke zuwa din? A Turanci dole sai ka yi bayanin wa ke zuwa din, dole sai ka yi bayani. So kanan cewan baka san waye abu ba, sai ka yi amfani da passive voice. Kamar irin muka ce mutum, misali, an yi rubutu a kan littafinka, baka san waye rubutu ba, sai ba za ka zo ka ce "They write on my" wani abu ba, sai dai ka zo ka ce "My book is being written" idan ana cikin rubutun. Idan kuma an gama rubutun, sai ka ce "has been written", ma'ana an yi rubutu a littafina, ko kuma mu ce an rubuta littafina. So kaga yadda za ka kaucewa abun kenan. To, jimla ta gaba, ko kuma in ce tense na gaba, shine future continuous, ko kuma ce future participle. Future continuous ko future participle baya da passive voice, ko kuma in ce ba a cika aiki da shi ba kwata-kwata, bai da ma'ana. Ba a amfani da passive voice a future continuous. Sai dai mu tsallake zuwa future perfect. Future perfect za mu yi shi kamar mu ce "She will have written a letter", ma'ana zai zama ta kasance ta rubuta wasiƙar. Kamar misali, gobe war haka zai zama ta kasance ta gama rubuta wasiƙar. So muna so mu mai da shi ya koma passive voice ta yadda ba a san waye ne gobe war hakan zai zama ya gama rubuta wasiƙar ba. Sai dai mu ce kawai gobe war haka an gama rubuta wasiƙar, kawai za mu faɗa. To, za mu ce letter nan zai koma farko kamar yadda muka saba, sai mu ce the letter, ma'ana wannan wasiƙa ɗin. Sai mu ɗauko will ɗin nan, sai mu sa shi, ba abin da zai shafe shi, sai mu ce will. Bayan mun ɗauko will, sai kuma have.
Za mu ɗauko have mu sa shi a nan. Sai dai mu riƙa lura da wannan letter. Kalmar letter ya kamata mu sa has ne a wurin. To amma in mun tuna abun da muka taɓa yi a baya ko kuma muka sha yi a baya, muka ce idan will ya shigo maganan third person singular ba a maganar shi. Sai mu ɗauko have ɗin kawai mu sa a wurin, sai mu ce the letter will have. Me ya rage yanzu? Sai mu zo kan main verb namu. A main verb namu za mu duba cewa V3 ce wannan main verb tamu. Sai mu ɗauko V3 daga cikin be verb. V3 daga cikin be verb shine wannan been. Sai kuma mu ɗauko written ɗin nan a ƙarshe, sai mu sa a nan, sai ya zama V3. Wannan ne muka ɗauko muka sa a nan. Daga nan mun yi a passive voice na wannan jimla. Don haka yanzu fassaran zai zama an rubuta wasiƙar. Ma'ana zai zama an gama rubuta wasiƙar kamar wani lokaci gobe ko an jima misali. Misali ce nan da ƙarfe 5 ya kake gani zan samu wasiƙar? Za ka ce a'a, nan da ƙarfe 5 kan zai zama an rubuta wasiƙar ko kuma an gama rubuta wasiƙar. Shine abin da muka yi a nan. To a nan muka ce zai zama ta gama rubuta wasiƙar. Nan kuma muka ce zai zama an gama rubuta wasiƙar. An gama ya nuna ba a san waye ba. In kana so ka nuna waye kamar yadda muke har kullum, nan za ka zo ka sa by wanda ya aikata ɗin, by me, by you, by them, by misali in ce Audu, Tanimu, Kande, koma waye ne dai za ka iya sawa. Amma hakan hanya ce ta nuna ba wanda ya aikin. Mun koya maka wannan domacin za ka ga ka gama ka yi tenses, ka san kaza, ka san kaza, ka san mene been, ka san menene wancan, amma kuma ba za ka iya yin bayani irin yadda ka ga wa'innan suke ba. Sannan kuma misali idan ka ce misali I eat food, misali I eat food, ma'ana ina cin abinci. To ba za ka iya cewa ana cin abinci ba. Ma'ana ina cin abinci ka ce nan, ana cin abinci kuma kana so ka sa passive voice. Passive voice ɗin in mun tuna kawai za ka ce the food ko kuma food kawai, tunda an ce ana ci ne ba wai ana cin abincin ba. Sai mu za mu yi article a nan gaba. The food kawai sai in ce food, sai in ce is, ma'ana wannan na duba wani irin be verb yake so V1, sai na sami shi is. The food is, sai in ɗauko wannan ɗin ko in sa a gaba in ce eating. The food is eating, ma'ana abinci ana cin abincin, ana cin abinci kawai ka ce ana cin abinci, ba ka ce wanda ke cin abinci ba. A nan kuma ka riga ka ce ni ne nake cin abinci. So zuwa yanzu kana tattare da duk makaman da suka dace akan verb. Wannan kuma zai kawo mu ƙarshen bayani akan kalaman da suke verb. Yanzu na baka kalamai, yanzu haka in ka je ka duba dictionary zaka ga kalamai da yawa. In aka ce maka a wannan ai past form ne, wannan past perfect ne na kaza, wannan ko kuma a ce maka past participle ne, ko duka za ka iya ganewa. Idan aka ce past participle ko wata rana ana nufin V3 shine past participle. So don haka aka ce past participle of the word write, sai ka ce is written. Aka ce past participle of eat, za ka ce eating da sauransu. So yanzu ka je ka haddace kalaman da kake so, kowace kalma ka duba za ta yi maka ma'ana. So zan barka da assignment. Assignment ɗin shi ne abin da muka koyar yanzu mun yi su kwata-kwata akan na farko akwai present simple, present continuous, present perfect, sai muka tsaya babu present perfect continuous. Sai muka je past, shi ma simple, continuous, muka yi perfect, babu perfect continuous nashi. Sai muka je wurin future, shi kuma muka yi guda biyu kacal, muka yi na simple sai muka yi na perfect, domin shi bai da continuous ko kuma ce participle da kuma perfect continuous. So waɗannan da muka yi ɗin nan, ka je ka tabbata ka yi sentence. Idan na ce sentence ina nufin jimloli, ko kuma in ce maka sentences, ka yi aƙalla kowanne daga cikinsu guda 100.
Ka yi 100 a present simple, ka mai da su a passive. Haka ka zo present continuous shi ma 100, a haka har ka zo dukansu ka yi. Ta haka ne zai zama ka iya abun. Sannan kuma in kana WhatsApp group nan, baka da excuse na cewa ba abun da zaka ce mana akan baka yi ba. Idan ka ga baka yi ba, so za mu iya ɗaukar mataki a kai, domin wannan shine in ce babban abun da ya kamata a ce ka yi a matsayinka na mai koyo. So kafin in bar mu, ina so in tunatar da mu cewa stative verb, waɗannan verb da suke a matsayin misali muka ce akwai action verb. Action verb sun kasu kashi biyu: akwai verb da suke physical action da kuma mental action. Waɗanda suke mental action ɗin ana iya ce musu stative verb. Su ɗin nan ba a aiki da ing a kansu, ma'ana ba sa da present continuous. Mu riƙa tuna wannan. Su ne kamar haka: know, thinking, believe da kuma understanding. Ba za ka ce "I am understanding" mai dai ka ce "I understand". So wannan shine abin zan yi mana tuni. So har kullum idan kana jin daɗin darussan mu kuma kana fahimtar wani abu, in ce kana karuwa, kai mana like, kai sharing, kai commenting, kai subscribing, ka buɗe notification domin ka riƙa samun sabbin darussan da za mu saki. Sannan a wannan shine number mu na WhatsApp domin ka shiga WhatsApp group. Muka ce yanzu mun kai matakin da shiga WhatsApp group ya zama dole a gare ka. So da wannan ne zan ce maka mun sallami verb kwata-kwata. Yanzu abin da ya rage su ne adjective, adverb, conjunction da interjection, waɗanda su kwata-kwata kaɗan ne su, ba wani yawa ne da su ba. So a yi ƙoƙari a yi revision kuma a yi assignment. Idan baka gane wani wuri a wannan darasi ba, kana iya tambayar mu a comment section, ko kuma ka tambaye mu a cikin group, ko kuma ma ka maimaita darasin, domin yawanci irin darasi mai ɗauke da abubuwa da yawa, kallo ɗaya baya isansa. So ka yi ƙoƙari ka ƙara maimaita darasin, kuma ka riƙa samun abin rubutu kana rubuta duk wani abun da ka gani ka fahimta. In ka rubuta, in ka gama darasin ba sai ka maimaita ba, kan iya bibiyan ko kuma kana iya yin revision. To a nan za mu bar ku, sai mun haɗu a darasi na gaba inda za mu tattauna akan adjective. Kada ka je wancan wuri baka gama abin da muka yi a baya ba. Mun gode sosai. Mani Science School har kullum muna masu yi muku fatan alkhairi. Ga wani chart nan, ka yi amfani da shi domin ka riƙe passive voice. Nan tense ɗin ne a muka fara da nan active voice, ma'ana blue ɗin nan duka active voice ne. Wannan a ƙarƙashin past, wannan a ƙarƙashin present, wannan a ƙarƙashin future. So waɗannan kuma duka passive voice ne. Passive voice ɗin ma kala biyu: wannan asalin passive voice, ma'ana fassaran wannan a matsayin passive voice, sannan kuma wannan tambaya ne da passive voice, wannan kuma cewa a'a ne da passive voice. Ma'ana a passive voice, kamar yadda active voice ma suke, muna cewa ana yi, muna cewa ba a yi, sannan kuma muna yin tambaya. So dukansu ukun nan passive voice ne. Ga active voice ɗin haka a nan ma a present continuous, a past continuous, nan ma ga active voice. Sai kuma muka yi a passive voice na farko da ke cewa fassaran wannan kawai na passive voice ɗin, sai wannan tambaya, wannan kuma cewa a'a. So dukansu ne dai ga sunan. Duk inda blue yake active voice ɗin ne. Na biyu, ko kuma ce wannan cikin passive voice na farko, shi kuma yana tambaya ne ko kuma yana fassara active voice ɗin nan ne. Na tsakiyan nan kuma, ko kuma ce masu baƙaƙen nan, su kuma suna tambaya ne. So in ka amfani da wannan chart ɗin, za ka gane yadda za ka amfani da passive voice sosai sosai, zai taimaka sosai. A nan future ne shi ma future, misali a future simple, ga active voice a blue, ga passive voice ɗin kuma dukansu a wannan kala. Wannan bayani, wannan tambaya, wannan bayanin a'a. Idan muka zo wurin future continuous, ba mu da passive voice. Iya active voice kan gashi nan, amma babu passive voice. Haka in mun zo nan, dukansu a future continuous ba passive voice, a present continuous ba passive voice, haka kuma a past continuous shi ma babu passive voice. Active voice ɗin ne dai kawai akwai. So za ka yi tsaye da bidiyon a haka, ko kuma ka yi screenshotting, ko kuma ka yi mana magana a WhatsApp, za mu tura maka wannan.
Zai taimaka sosai gurin riƙe passive voice, kuma ka gane za ka ga wurare daban-daban da babu ɗin nan kamar yadda muke gani a waɗannan wurare guda huɗun nan.